Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. To, ga shi yau ka dawo ko?
Allah ya na dawo.
To, yanzu ka ƙara gaya wa masu kallon ka sunanka.
To, na farko, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Suna na Abubakar Usman Kilina a Hausa.
A Hausa fim, gaskiya ne.
Yawwa, Hausa kuma fim. Inkiya kenan.
Abubakar.
Na'am.
Kilina zan ce ko Abubakar?
Duk wanda ka faɗa ma daidai ne.
To a harkar fim a wane ɓangare ka fi fitowa?
Eh to, na farko dai kaga duk wanda ya sanni a sabgar fim, gaskiya magana ta domin Allah, ya sanni a role ɗin Daudu da muka taka tun daga kan Kicimilli.
Eh, da kai da su wa kuka yi?
Yawwa, na farko dai irin su Moɗa ko?
Eh.
Yawwa, irin su Ado Gwanja.
Eh.
Irin su Allah ji ƙan rai Ladi Mutuka Raba. Yawwa, da sauran kuma wanda jarumai ma gabaki ɗaya yanzu ma wasu ma ba a yi da su.
To yanzu misali masu kallon ka a faɗe suke so ka warware musu zare da abawa.
Eh.
Abubakar Usman Kilina ɗan daudin gaske ne ko kwa a'a?
Eh.
Ya abin yake? Masu kallon ka za su so ka fitar da su daga cikin duhu.
Eh to, abin da nake so mutane su gane. Shi fa me ake nufi ne? Wai wannan kalma ai ya kamata ku gane me ake nufi, sai ana cewa wasan kwaikwayo. To kuma shi abin da ake nufi da wasan kwaikwayo, ai wata character ce ta wasu mutane kake ɗaukowa sai ka a yi shi yanda zai faɗakar, ka tabbatar eh tabbas eh ai halayyar wasu ne. To ai shi ne dai kalmar da ake cewa wasan kwaikwayo. Ka ga dai na farko Ado Gwanja ai ba ɗan Daudu ba ne. Moɗa ma da muka yi Kicimilli kaga ai ba ɗan Daudu ba ne, amma mene da Moɗa ya ɗaura zani ai za ka ce tamkar tsohon ɗan Daudu ne ma shi, tunda kaga ai ya girme mu. Haka shi ma Ado ɗin, haka kuma ni. Haka shi kankin kansa daraktan fim ɗin Kicimilli, watan Ilyasu Abdulmumini Tantiri. Ai akwai a inda ya fito shi ma da ya ɗaura zanin ya ɗaura ɗankwalin ai rikiɗewa ya yi. To saboda haka wannan duk gaba ɗaya ba ɗabi'ar mu bace, kawai dai mun yi shi a bisa wasan kwaikwayo, kuma muka yi shi a bisa barkwanci, muka yi shi a bisa dai don a yi nishaɗi, a yi dariya, muka yi fim ɗin Kicimilli.
Wani jan hankali za ka yi ga masu kallon fim da an ganka a fim sai a ce ai haka kake, halayyar ka ce, waye waye? Wani jan hankali za ka yi ga wannan mutanen?
Eh to, abin da nake so da masu kallo ku gane, har yanzu kaf industry duk wanda ka gani an ɗora wa kyamara, in dai ka gan shi da character a fim, to dan Allah kar ka kawo masa halinsa ne a cikin fim, ba halinsa ba ne. Duk wanda ka gani character ce ta kirawo shi, an ga kuma wannan character ta dace da shi yasa aka ba shi har ya fito a wannan character sakamakon wannan dacewa da ta yi da shi. Amma kaf industry, walau tsoho, walau matashi, walau mace, walau namiji, kai kowa ma kaf ba halayyar kowa ba ne. Kowa in ka gan shi a waje normal za ka gan shi.
To me yasa masu kallo suke wa mutane gaba ɗaya kuɗin goro, sai ka ji an ce 'yan fim daga 'yan daudu a ciki sai karuwai? Gaba ɗaya kuɗin goro ake ce musu, a ce 'yan daudu ne da karuwai gaba ɗaya 'yan fim.
Eh to, abin da yasa nake so ka bari mu ɗan wayarwa da mutane musu wata kalma guda ɗaya. Shi duk mutumin da zai kalle ka ya maka kallon mutumin arziki, to mutumin arziki ne. Haka zalika mutumin da zai maka kallon mutumin banza, to mutumin banza ne. Mutumin da zai kalle ka ya maka wata muguwar fassara, dama wannan ba mutumin ma arziki ba ne a rayuwarsa. Ai kowane irin mutum ka gani bawa ya yi shi a duniya da sauransu, ba abin da ya dame ka da shi, haka Allah ya so ya gan shi. Ubangiji bai yi halitta a duniya wanda a tun kafin a haifi kakan kakan mutum, tun kafin ya yo ka ka zo duniya, to ya san wa zai halitta ya zo duniya. Saboda haka abin da nake so in ja ra'ayin masu kallo, dan Allah dan Annabi, duk abin da kuka ga mutum yana yi a fim, kada ka kawo masa zargin a'a ai a zahiri ma halinsa ne. Kar ka kawo masa wannan, saboda menene? Sai ka je ka ɗauki alhakinsa. Dukan mu gabaki ɗaya duk wanda za ka gani yana wani abu a cikin fim ba halinsa ba ne. Wasan kwaikwayo ne. To dan Allah abin da nake so ku gane kenan.
To akwai wani fim da ka taɓa fitowa ba a ɗan daudu ba, a normal?
Eh, to gaskiya na taɓa fita, amma sakamako a baya wa'innan fina-finan gaskiya ba wani suna suka yi sosai ba. Amma saboda ka san mutane suna son barkwanci da dama. Duk abin da aka ce na barkwanci ne, za ga mutane sun fi bibiyarsa, suna so su kalle shi don su yi dariya, ba ma musamman kamar mata. Su kalla su dai su yi dariya, su yi nishaɗi, su ga irin wannan abubuwan da ake na shewa. Gaskiya duk kusan fim wanda za a sani a ciki, in dai wanda na yi role ɗin Daudu ne, ya fi ja, an fi kallonsa. Gaskiya.
Ya kake da yara a hanya? Ka san su ma yara su iya ganin ka su ɓuya su ce ɗan daudu ko wani abu makamancin haka. Ya kake ji a ranka, ko kuma baka haɗuwa da irin waɗannan yaran?
Eh, to gaskiya Ubangiji Allah yana kiyaye ni daga manyan har yara. Saboda yawanci zaka ga za mu haɗu da mutum ko za mu haɗu da wata, sai ka ga ita abin sai ya bata mamaki, sai ta ga a'a, ga yanda nake a fim, kuma ita a waje sai ta ga ba haka ba ne. Dan yawanci ma irin wannan akwai matan da na haɗu da su da yawa. Wata har mamaki take cewa a'a, wai dama kai ba haka kake kamar yadda nake ganin ka a fim ba, saboda a yanayin yadda ta zo ta ganni a kamalance, a natse, ita abin ya daɗe yana matuƙar bata mamaki. Kai har wasu sai da ta kirawo suka zo suka same ni, suka ga a'a, gaskiya ne. Sai ɗaya sai take ce mata a to ai wasan kwaikwayo. Ai daga zarar an ɗora musu kyamara ne akan abin da ake so su yi, sai ki ga mutum ya zage ya yi wannan abin da ake so ya yi saboda saƙo ya kai. Amma daga zarar in dai ba a ɗauke aka ɗauke musu kyamara, za ki gansu a normal, ita waccan ƙawata da take gaya mata. To ka ji yanda abin yake. Saboda haka ni dai gaskiya wai irin ko ɗan kira ko irin ko a ci zarafi na a hanya ko cikin mutane, to ɗan adam ka san ajizi ne. Wani zuciyarsa zai nuna maka soyayya a fuska, kuma zuciyarsa ba zuciyarsa zai nuna maka Allah a baki, Fir'auna a cikin zuciyarsa, maybe a fuska ya nuna maka a yana ƙaunar ka, kuma a bayan idonka zai iya faɗan wata muguwar magana.
Fili.
Amma ni dai kawai dai na dai kawo wannan misalin ne, amma ɗan adam za ka iya samun shi da wannan abin. Amma ni dai gaskiya duk wanda zai min a za mu haɗu da shi, in dai fans ne, sai dai ka je na Allah ya taimaka muku akan harkar sana'ar ku, ya munna wasu mai hoto da su da sauransu. Amma wai irin dai wai abu na tozarci ko na cin mutunci, gaskiya ni ba wanda ya taɓa tunkara na ni a gabana. Tunda aka fara ɗora min kyamara fim ɗina inda ya fita wanda nake ciki, ban taɓa samun wanda ya min wannan cin fuska ba. Gaskiya sai dai ban sani ba ko a bayan ido.
Eh. Kana da abokin faɗa a industry?
Abokin faɗa?
Eh.
Ni ba da abokin faɗa a industry kaf.
Kowa naka ne.
Kowa ya min a take a nan, idan ka min zan amayar in gaya maka. Saboda babu abin da nake tsoro a duniya irin Allah. Sai kuma ranar mutuwa tam da mala'iku za su zo, kuma shi ma wannan ina wa fatan dukkanin kullum musulmi azabar kabari daga kan zaren ranka. Ubangiji Allah kar ka jarabce mu da wannan azaba ya Allah. Dan darajar Annabi Muhammad
Amin. Sallallahu alaihi wasallam.
To na fi tsoron wannan da ɗan adam. Ƙarya yake, ba a yi shi ba, ban gan shi ba ni har yanzu. Shi yasa da ka ga duk wanda ya min a take a nan zan amayar nuna masa ya ɓata min rai, kuma ta riga ta wuce. Ni ba na ƙullici. Ban da abokin faɗa a industry kaf. Amma idan ka yi min, to zan fa fito fa in nuna da kai nake. Saboda ba tsoron ka nake ji ba, baka isa ka min komai ba.
Masha Allahu, ka ƙara gaya masu kallon ka sunanka.
Sunana Abubakar Usman, laƙabi da Kilina a fim.
Mun gode, da zarar mun ƙara kiranka a karo na gaba za ka ba mu haɗin kai 100%.
To masha Allahu, la haula wala quwwata illa billah aliyyil azim. Masu kallo, mun gode muku, Allah ya saka muku da alkhairi. Wannan tasha ku ci gaba da danna mana subscribe, ku ci gaba da danna mana ƙararrawar sanarwa domin samun shirye-shiryenmu a kowane lokaci idan muka ɗora. Muna muku fatan alkhairi da bibiyanmu da ƙoƙari da kuke kallon abubuwan da muke ɗorawa a channel ɗinmu. Da ga su nan dai sunan channelin ma, akwai Gidan Hada-Hada TV, akwai Matafiya TV, akwai Gidan Hada-Hada TV ko? Sai kuma Kilina Hausa TV, akwai kuma DZ Media TV. To saboda haka wa'annan tashoshi da na lissafo muku kusan dukka Akwai abubuwan mu da ake ɗora a kai. Masoya, ku ci gaba da bibiyan mu, kuma muna muku fatan alkhairi. Mun gode, mun gode, mun gode sosai, mun gode. Allah ya bar zumunci. Mun gode sosai wallahi.